أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A barkanmu da kasancewa wannan lokaci, wannan rana mai albarka, ranar Asabar insha Allah, wanda ya daidai ga 18 kenan za mu ce ga Rabi'un Awwal, watan da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watan da masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muke cikin farin ciki ta hanyar wato yin mawalid na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yaɗa ƙaunansa da nuna begensa a kowane ɓangare. Watan da ya zama na shaidanu da maƙiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin baƙin ciki saboda a wannan wata ne aka haifi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya zama na suna cikin kunci da tashin hankali saboda a wannan falala, a wannan wata falala da girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke daɗa bayyana, bayan bayyanarsu suke daɗa bayyana. Alhamdulillah, watan da ba wanda zaka ga yana farin ciki a cikinsa sai mumini masoyin annabi, ba wanda zaka ga yana baƙin ciki a cikin wannan wata sai wanda yake kuma mutumin da yake zuciyarsa akwai daghina ga annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. A wannan bidiyon nawa dangane dai da muna yi wannan bidiyo za mu yi shi ne ba don komai ba, don ƙara ci gaba da bawa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya akan soyayyar annabi da suke tafiya a kai na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su fahimci su ne haƙiƙanin waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sa suka zamanto masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zamanto suke kan turba, suke kan daidai. Su fahimci kururuwar shedan da waɗannan maƙiya manzo Allah wahabiyya suke yi na cewa annabi bai yi maulidi ba, ba za su yi ba, sahabbai ba su yi ba, ba za su yi ba. Su fahimci kururuwa ce ta shedan, su fahimci kururuwa ce ta shedan, su kuma fahimci ƙarya suke musu. Wannan dalilin yasa a cikin wannan bidiyon gashi yanzu karatu zai tabbatar abubuwa 12 za mu lissafo su a taƙaice ba tare da an fassala bayani a kansu ba, wanda kowane ɗaya a cikin abubuwa 12 ɗin nan an ɗauke shi zai iya zamantowa darasi mai zaman kansa kuma na awanni in ma watakila na kwanaki. To amma a nan ƙila kawai ya zama da mun yi iktifa'i da ambatansu ta hanyar haskawa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da haskawa waɗanda su daga cikin maƙiya manzan Allah, wanda Allah in yayi yana da rabo zai gane. Ga abubuwa 12 wanda wahabiyya ittifaƙan suna yin wannan abin, kuma suna yin wannan abin abu ne na addini da sunan addini, ba su isa su ce ba addini ba ne, duk yanda za su kai su je su dawo addini ne. Amma wannan abin manzan Allah bai yi ba, sahabban manzan Allah ba su yi ba. Wasu daga cikinsu in sahabbai sun yi zaka ga annabi bai yi ba, haka abin yake. To kaga idan ya zama na ga wani abu ba wahabi yana yi, ko ya zama na manzo Allah bai yi ba, kila sahabbai sun yi, ko ya zama na annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa duka ba su yi wannan abun ba, sai ka kama ba wahabi ram ya riƙe wannan abun yana yi da hannunsa, sai ya zo yana ce maka maulidi ba zai yi ba saboda annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Kaga ka tabbatar ka samu tikitin makiyin annabi ne, ka samu tikiti na cewan bawabi ya makiyin annabi ne. Kuma abu ne wanda gashi za mu ɗauko mu karanta, ba ɗaya shar, ba wani sharri da aka yi musu a ciki, babu ƙage, abu ne wanda yake yana nan a cikin littattafansu, aƙidar su ce, kowa ya sani, kowa ya san akai suke. Ta yaya aka yi kuna da awan cewan ba za ku yi maulidi ku fito ku yabi annabi ku so annabi ba saboda cewan annabi bai yi ba? A kafi annabi sanin kansa ne mai sa bai yi ba? Kafi sahabbai san annabi ne mai sa ba su yi ba? To ga abubuwa 12. Kun fi annabi sanin addini ne mai sa annabi bai yi ba? Kun fi sahabbai sanin addini ne su da suka rayu da annabi mai sa su ba su yi ba? Wannan abubuwa ne masu sauƙi, 1 zuwa 12 na wanda duk ɗaya idan mun tusgo shi muka kawo muku, idan da za a samu bawahabi kwakwara ƙwaya ɗaya ya kawo mana su daga sunnar manzon Allah, ga yanda annabi ya, ga yanda sahabbansa suka yi, yana da kyauta mai gwaɓi, gwaggwaban kyauta wallahi, gwaggwaban kyauta wallahi. Inda ka kawo mana annabi yayi, sahabbansa sun yi, To wannan alhamdulillah kana da gwaggwaban kyauta, wannan mai ƙwarin gaske, mai ƙwarin gaske. Da aka yan uwa, kar ku bari a yaudare ku. Kai ma malam ba wahabi, abin da ake faɗa ka kwantar da hankalinku, ba zagi za ka yi ba, ba fushi za ka yi ba. Abin da ake so ga abin za a karanta, ka je ka duba ka ga babu. Kawai abin da ake so kenan. In ka tambayi kanka, in ma kai jahili ne misali, ka yi haƙuri. To ba za a ce jahili ba, in baka da karatu ka yi haƙuri. In baka da karatu tambayi malamanka a ina manzan Allah ya yi, a ina sahabban manzan Allah suka yi. Waɗannan abubuwan za mu lissafo su. Amma kafin na lissafo wannan abubuwan, yana da kyau in ɗan yi wata shimfiɗa, domin jiya mutumin namu, shugaban jakunan duniya, shugaban wawayen duniya, Dr. Jaki, na saurari labaransa da yi da sunan huɗuba. To ina da ɗan wani tsokaci na 'yan mintuna kaɗai a kan shirman da ya yi jiya. Idan na ɗan kaɗe ƙurar kuma insha Allah sai mu shiga cikin abin da ya sa muka yi zaman kai tsaye. Abu na farko, a surutan da Dr. Jaki ya yi jiya da sunan huɗuba, alhamdulillahi jiya Dr. Jaki ya hutar da mu. Hutar da mu da ya yi, da ya ce buɗan bakinsa a farkon tashin huɗubansa ya ce kanin labaran huɗubanmu na yau, yadda kuka ji na faɗa, kanin labaran huɗubanmu na yau. Kuma kar ku yi ƙoƙarin cire gurin, mun riga mun datsa yana nan, kanin labarai. Sai na ce to alhamdulillah, da tun farko ce mana kai in ka zo za ka yi wannan abun ba huɗuban juma'a za ka yi ba, labarai za ka yi, ga ma kanin labaran. To kaga ai da mun huta. Kuma ta nan ne nake daɗa jaddada wa mutane, bayan da za ka yi ka zo ka ce za ka ja mutane sallan juma'a, sai ka zo ka dinga karanto kanin labarai, ka dinga karanto labarurruka sannan ka ja mutane. Duk wanda ya bi Dr. Jaki sallah wallahi bai da juma'a, wallahi baka da juma'a. Ka nemi wani guri ka je ka yi juma'anka. Gashi ya faɗa da bakinsa, ku koma ciki jiya ku ji maganarsa ta farko abin da ya fara, ya ce kanin labaran huɗuban mu na yau. Kanin labarai a wajen huɗuba akwai kanin labarai? Dama haka annabi yake yi kanin labarai. Wannan abu na ɗaya kenan, kaga yanzu ya hutar da mu. Abu na biyu, abin da gaɓoɓin da ya yi magana a kai suna da yawa, amma dai abin da kawai zan yi magana a kai gaba biyu zuwa uku. A yanda ya ce wai ya yi magana akan masu maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan Allah da ina ga tsammanin a hanyar Kaduna ne ko a wani hanya sun taso daga maulidi aka yi accident, aka samu mutum ko 40 ko sama da haka suka rasu. To buɗan bakinsa yana murna, yana farin ciki, cikin jin daɗi da annashuwa, Allah ya kashe wanda suka fito maulidi, Allah ya sa sun yi hatsari sun mutu, cikin jin daɗi. Sai ya ce ai Allah ya gaskata shi. Wai me ya gaskata da Allah ya ce wancan shekaran ba haka aka je sojoji suka je suka jefa bom wa 'yan maulidi ba a tudun biri, ko in ce tudun 'yan maulidi? Ya ce to kaga ai sojoji da suka je suka jefa bom suka kakkashe su a wajen saban Allah, cikin jin daɗi. Ku lura da bakinsa yadda yake faɗan kalman kisan, sun mutu an kashe su, yana jin daɗi, daɗi yana ratsa zuciyansa, an kashe wanda suka je maulidin annabi. Wannan yanzu mumini ne? Wannan ya kamata a kira shi musulmi ma? Mutum ya zama fasiki irin wannan fajiri, baka da wani abu sai dai kishin ruwan jini, a kashe a kashe shine damuwanka. Ku je ku saurara za ku ji. Sai ya ce wai Allah ya gaskata shi, gashi wannan shekaran ma 'yan maulidi sun yi hatsari sun mutu, don haka bai kamata su gane cewa maulidin nan ba alheri a cikinsa ba, wannan bai ishe su aya ba. To don Allah wannan yanzu, don Allah idan da yana da gata, in dai yana da gata, bai kamata a kama shi a kai shi asibiti ba? Ku yanzu wahabiya bai kamata ku kama shi ku kai shi asibiti ba in dai za ku yi masa gata, ba kun mai da shi kawai mara gata mara galihu ba? Me ya alakan mutum ya fito maulidi ya mutu da rashin kyan maulidi ko kyansa? Me wannan alakan? O yanzu dama ba a mutuwa, duk wanda suke hatsari a Najeriya kullum su fito su mutu, su ba maulidi zai je ba. Wani ya je kasuwanci ya hatsari ya mutu, shikenan dan ya hatsari ya mutu kasuwanci ba kyau. Wani zai je wajen ofis zai yi hatsari zai mutu. Wani zai je zumunci ya ziyarci yan uwansa zai yi hatsari zai mutu, ma'ana zumunci babu kyau dan ya hatsari ya mutu. Ma'ana tunda wannan sun fito wajen maulidi sun yi hatsari sun mutu, shikenan maulidi babu kyau. Wani irin lissafi kake da shi? Wani irin ƙwaƙwalwa kake da shi? La shakkan an ce maka Dr. Jaki, me alakan wannan da wannan? Sannan idan yin hatsari a hanyar zuwa wajen maulidi yana nuna rashin kyan maulidi, Dan Allah, waye je hajji bana? Ba a mun mutu ba, ba a yi mutuwa sosai ba a aikin hajji. A wace shekara ne ma aikin hajji ba a yi mutuwa? Ba a mun mutu ba, ba a samu mutane sun mutu ba. Mutuwan mutane a lokacin aikin hajji shi yake gwada aikin hajji bai da kyau. Ba a samu shekaran da aka yi cunkoso a wajen jifan shedan ba, aka taso aka yi cunkoso, mutane da dama musamman a Najeriya suka mutu, wanda har Saudiya ta dinga cewa Iran ne ta sa aka yi abin kaza aka yi, mutane da dama suka rasu lokacin aikin hajji. Yanzu rasuwan mutane lokacin aikin hajji shi yake gwada aikin hajji bai da kyau. Ba a samu ba a shekaru 2 ko 3 baya da suka shige, mutane sun fito daga Madina a manya-manyan motoci za su tafi Makka lokacin aikin hajji, aka yi hatsari, manya-manyan motoci, mutane da dama suka mutu. Yanzu wannan shi yake gwada aikin hajji bai da kyau. Yanzu kun ga inda wannan mutumin yana da gata, lokacin da ya gama wannan maganan sai a saukar da shi, sai a tafi da shi asibitin mahaukata. Wallahi tallahi mahaukaci ne, wallahi tallahi mahaukaci ne, bai da nutsuwa, saboda bai da lissafi, saboda shi damuwansa abu ɗaya yake so ya gwada a gurin: farin ciki, mutane sun zo maulidi sun rasu. Kuma kai yanzu Dr. Jaki da kake magana, ba kai ne yanzu ka faɗa ba ka taɓa ba da labari ba cewa kai ma ka yi hatsari har ƙirjinka ya yi ciwo, an kai ka Indiya? Lokacin da ka yi hatsarin nan, a lokacin ka je saɓan Allah ne? Baka da imani ne? Wani irin lissafi ne? Me ya haɗin mutum ya yi hatsari ya fito maulidi? Me ya haɗin? Me kenan? Me hankali zai yi wannan maganan? Wanda ya san me yake yi, kwakwalwarsa a saita take. Kun ga da yana da gata, da kama shi za a kai shi asibiti. To amma bai da gata, bai da gata. Sannan a gurin sai ya yi rashin mutunci, tutarsa da ya saba zagin manzan Allah da ya saba yi, sai ya dawo ya maimaita abin nan da ya kai shi kurkuku da ya zagi annabi. Sai ya fito ya maimaita, ya ce kurkuku yana nan, shi ma yana nan, ba zai bar zagin manzan Allah ba, a kama shi a kai shi kurkukun, ya zagi annabin. Ya maimaita abin da ya zagin. Abin da zai ba ku mamaki, buɗan bakinsa sai ya ce, a ba sun ce maulidin manzan Allah za su je ba? Magana na ta tabbata na iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, me yasa annabin bai fito ya cece su ba? Manzan Allah fa. Kai baka da wani abokin gaba, baka da wanda zaka yi tsara da shi ka gwada kanka da shi. In kana so ka ɓata wa 'yan ɗariƙa rai, sai ka taɓa annabi. In dai kana son ka ɓata wa 'yan ɗariƙa rai, sai ka taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me manzan Allah ya tsare maka haka? In dai wai yanzu ta Jaki ya gano in yana so ya ɓata mana rai, sai ya zagi annabi tukunna sannan zai ɓata mana rai. Cewan annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi hatsari, ya zo babu Allah ne zai iya kare su, Allah ne zai iya kaza, annabi ba zai iya amfanan su ba, ba zai yi kaza ba. Irin waɗannan maganganu haka ita gaya wa annabi jiya akan mimbari. Ƴaƴan musulmai suna zaune a gurin, wanda suka ce sun yarda da la ilaha illallah, suna ji da kunnansu ana zagin annabi, suna ji da kunnansu ana cin mutuncin annabi a gurin. Ba wanda ya ce, ba wanda ya gizar, saboda an zare ruhin imani daga kirjinsu. Ba wanda ya ko wani girgir a wajen. To idan da irin wannan mandikin za ka yi tunani, ya kai Dr. Jaki, sai a ƙara dubo maka cewan waɗanda suka je aikin hajji suka yi hatsari. Misali, sai a ce kenan yanzu wani sai ya fito ya ce, ya aka yi suka yi hatsari? Ba Allah ne? Mai sa Allah da suka je su yi mai aikin hajjin bai taimake su ba? Da irin mandikin ka haka fa za a yi magana kenan. In za a bi irin ta tunaninka, in za a bi irin ta tunaninka, za a ce ka yi prison har sau biyu, ka kuma ya fi sau biyu. Na kwanan nan na zagin manzon Allah da kai aka kai ka prison har sau biyu, ka je gidan prison. Me yasa baka karanta iyaka na budu wa iyaka nasta'in din ta maka amfani ba, ta hana ka shiga gidan prison? In za a yi irin mandikinka, in za a yi da irin harcen ka, me yasa baka karanta iyaka na budu wa iyaka nasta'in din ta hana ka shiga gidan prison ba? Me yasa baka hana ba? Me yasa in ka yadda cewan ba Allah ne yake taimako, lokacin da aka zo su Malam Shayi suka zo gidanka tare da runduna da 'yan sanda da sojoji, dan me baka tsaya baka gudu? Baka yadda da Allah bane? A ka tsaya ka karanta musu iyaka na budu wa iyaka nasta'in, kar ka hau katanga. Me yasa ka sa hijabi, Malam Dr. Jaki mai karaman hijabi? Me yasa ka sa hijabi ka tsallake ta katanga ka gudu? Dan me baka tsaya ba? In gaskiya ne ka tsaya. In ka tsaya sai ka ce musu, kai, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ba ku iya mun komai ba, sai ka tsaya. Annabi ka raina? Me yasa da aka sa maka wanted, ƙasa ta sa maka wanted, wanda kana daidai da ɗan fashi da ɓarawo, har su ake sawa wanted, dan me yasa baka tsaya ba lokacin, baka hana an sa maka wanted din ba, baka karanta iyaka na abudu wa iyaka nasta'in din ta sa an goge maka wanted din ba?
Haka ake fahimtar al'amura, haka ake fahimtar karatu. Baka da wani zakaran gwajin dafin ka sai annabi. To wannan ishara ne zuwa ga su mabiyansa da 'yan uwa masu yi masa, Allahumma salli ala sayyidina Rasulullah, da 'yan uwa masu bin sa da ganin cewa wannan mutumin zai iya ceton su ko ya taimake su ko ya sada su da tafarkin annabi. Su sani wannan mutum ne bai da alaka da addini, bai da alaka da musulunci, mutum ne kawai ɗan iskan gari mai zaman kansa. In ka bisa ba ka san wa ka bi, wannan shine magana ta gaskiya. In ka bisa ma ka san wa ka bi, ɗan iskan gari ne kawai mai zaman kansa. To wannan a taƙaice shine ɗan shimfiɗan da nake son zan ɗan yi akan surutansa da ya yi, insha Allah. Audan ila maudu'ina, mu dawo kan topic ɗinmu. Karatun da nake so zan ba wa salafawa a taƙaice, zan yi ƙoƙari in taƙaice su, shine abubuwa guda 12, 12 wanda salafiya suna yin su da sunan addini. Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Dan me suke yin abin da sunan addini? Annabi bai yi ba da sahabbai ba su yi ba. Amma in sun zo kan maulidi, dan kin su ga annabi, sai su ce annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Kun fa sahabbai san annabi ne? Kun fa annabi sanin annabi ne? Dan me kuke maulidi? To kuma ga abubuwa 12. Kun fi annabi sanin addini ne? Kun fi sahabbai sanin annabi ne? Me yasa kuka yi? Manzo Allah bai yi ba. Abu na farko, yan uwa ku biyo ni, number one, a gurguje ba tare da wani bata lokaci ba, a gurguje. Number one, abu na ɗaya, ba wani hayaniya ba salafi, duk hayaniyar da zaka yi ɗauko kawai a ina annabi yayi, a ina sahabbai suka yi. Taqsimut tauhidi, raba tauhidi gida uku. Tafaddal. Ibn Taymiyya ya raba tauhidi, akwai tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifati. Raba tauhidi gida uku ɗin nan, uluhiyya, rububiyya, asma'u was sifati. A ina manzon Allah ya ce inna tauhida thalathatu aqsamin, tauhidi gida uku ne, tauhidul uluhiyya, rububiyya, asma'u was sifati? A ina manzon Allah ya faɗa? Ba wani hayaniya. A wannan an yi istiqra'i ne, an ciro su daga alqur'ani. In ka duba ayoyi suna karfafan su. Maulidi ne baka gano ayoyi suna karfafan su ba? Baka gano ayoyi suna karfafan maulidi ba? Ba Allah ba ne ya gaya mana alqur'ani, wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Ya rasulullahi, duk labarbarin manzanni muna kissanta maka dan mu tabbatar da zuciyanka. Malaman mu suka ce wannan ayan akwai hujjan maulidi a cikinta. Ana kissanta mana laburburan annabi a gurin maulidi don a tabbatar da zuciyanmu a kan san annabi. Gini ga wannan ayan, Allah tabaraka wa ta'ala ne ya ce qul bi fadlillahi, ka ce da falalan Allah, wa bi rahmatihi, da rahamarsa, fa bi dhalika fal qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una. Ku yi farin ciki da falalan da Allah ya muku da rahamar da Allah ya baku, ya fi duk abin da za ku tara. Malamai suka ce farin ciki da rahamar nan da Allah yake faɗa, rahamar Allah shine annabi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba ciro maulidi a nan ba? Ba ciro maulidi a nan ba? Allah ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Man Allah wannan bai wanda ya mana na samun annabi. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Ni'imar da Allah ya yi muku, ku fito ku bayyana, ku gaya wa duniya Allah ya muku ni'ima. Allah ya mana ni'iman annabi Muhammadu, mun fito muna bayyanawa, kace mun yi bidiya. A mu wannan ayan wani salafu ne suka bayyana suka fassara wannan ayoyin a haka? Sai mu ce maka wani salaf ne suka ɗauki ayoyin da Ibnu Taymiyya ya sa su a ƙarƙashin taqsimut tauhidi suka fassara, suka ce taqsimut tauhidi, tauhidi ya rabu gida uku. Abin da ya ba Ibnu Taymiyya daman ya raba muku tauhidi gida uku, ya ɗauko wasu ayoyi ya ajiye su wanda kafinsa ba a samu wanda ya haka ba, su suka ba mu dama muka ɗauko wannan ayoyin muka ciro maulidi daga cikinsu. Ba wani magana. Idan ka isa annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, ba za mu yi ba. Daga yau in ka ƙara cewa tauhidi ya rabu gida uku, ka tabbata bakin fajiri, bakin tsinanne. Sai dai ka ajiye tauhidi bai rabu gida uku ba. Kana faɗa ka zama ɗan iska wallahi. Saboda annabi bai ce tauhidi gida uku ba ne, sayyidina Abubakar bai faɗa ba, sayyidina Umaru bai faɗa ba, sayyidina Uthmanu bai faɗa ba, Sayyidina Ali bai faɗa ba.
Al'asharatul mubashsharuna bil janna dukkan su ba wanda ya taba cewa tauhidi ya raba gida uku, akwai tauhidul uluhiyya, rububiyya, asma wa sifat. In akwai gurin ba tashin hankali, muna challenging, kawo. Kun ji abu na ɗaya, kun ga wannan ɓangaren addini ko ɓangare kaga baka isa ka ce ba addini ba ne. To mu je na biyu. Abu na biyu a cikin 12 sharuɗan la ilaha illallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qulu la ilaha illallah tuflihu, ku ce la ilaha illallah za ku rabauta. Manzo Allah ya ce man qala la ilaha illallah khalisan mukhlisan dakhala aljanna, duk wanda ya ce la ilaha illallah khalisan mukhlisan zai shiga aljanna, dan aljanna ne. Manzo Allah abin da ya faɗa duk hadisai annabi da suka zo akan la ilaha illallah, manzo Allah cewa yake la ilaha illallah afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah, mafi girman abin da na faɗa da ni da annabawa kafina la ilaha illallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya faɗe ta ya shigo cikin musulunci. Yau da kafiri zai shigo cikin musulunci yanzu yanzu nan ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana tashi daga gaban ka bayan ka musuluntar da shi, tsakanin sakan biyu sai ya rasu. Idan ya rasu sunansa musulmi cikakke saboda faɗan la ilaha illallah so ɗaya. Amma wannan bata wadatar ba, sai da aka samu ɗan Abdul Wahabi ya sa mata can guda bakwai, ya ce la ilaha illallah tana da sharuɗa guda bakwai. Tafaddal wahabiyawa, yanda kuke cewa mu kawo muku dalili ƙarara a ina annabi ya yi maulidi, a ina sahabban annabi suka yi maulidi, ku kawo mana dalili ƙarara a ina annabi ya ce la ilaha illallah tana da sharuɗa bakwai, a ina man sahabban annabi suka ce la ilaha illallah tana da sharuɗa bakwai, ku kawo gurin. Ai in ka lura an ɗauki ayoyi an yi kaza, mu ma in ka lura mun ɗauko ayoyi mun maka bayanin maulidi. Wannan gara ɓasa bilis duk ba wahabi, wallahi ba wahabiyan da ya kawo yanda annabi ya sa sharaɗan la ilaha illallah guda bakwai, ina masa alkawari zan yi wahabiyanci ko na kwana ɗaya ne. Ka san kuwa wahabiyanci ta same ni, ai ta samu babban ganima. Ta samu duk tsiyarka saboda baku da iri na. Wallahi wahabiyanci maƙiya annabi baku da iri na dai, iri na kicimi wanda ya cika ta ko ta ina a cikin wahabiyanci. A cikin masoya annabi ni ba komai ba ne, a can ƙasa nake, amma a fiskan maƙiya manzo Allah babban mutum ne ni, a fiskan maƙiya annabi. To ko wahabiyancin kwana ɗaya zan yi, duk ba wahabiyan da ya kawo min ya ce shikenan yau ka ji riba, Abul Fati zai zama ba wahabi saboda ga sharaɗi mun kawo masa yanda annabi ya ce sharaɗan la ilaha illallah guda bakwai ne, yanda annabi ya lissafa gashi nan suna faɗa har a waƙe cewan shuruɗu la ilaha illallah al-ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu fadri ma aqulu was sidqu wal ikhlasu wal muhabba waffaqaka Allahu lima ahabba. Tafaddal, guda bakwai a ina kuka samu? Manzo Allah ne ya faɗa, annabi ne ya faɗa. Gashi nan cewan la ilaha illallah ka ba za ta yi maka amfani ba, in ji dan Abdul Wahabi, sai ka samu, sai ta cika wannan sharuɗan. Na farko al-ilmu, al-yaqinu na biyu, na uku al-qabulu, na huɗu al-inqiyadu, na biyar as-sidqu, na shida al-ikhlasu, na bakwai al-muhabba. Wannan bakwai ɗin, sharuɗai bakwai da ɗan Abdulwahabi ya sa wa la ilaha illallah, idan akwai ba wahabiyan da ya isa ya kawo ta daga kai na sako ka bar sayyidina Rasulullahi, ka bar sahabban sayyidina Rasulullahi, na dawo ƙasa tabi'ai. A samu bawabiye ɗaya ya faɗa ya ce ga wani tabi'i yanda ya ce sharaɗan la ilaha illallah guda bakwai ne a haɗe a dunkule yanda ɗan Abdulwahabi ɗin nan kai malami kafin ɗan Abdulwahabi na sako ma na ma rikito wani malami kafin zuwan ɗan Abdulwahab, kafin zuwan ɗan Abdulwahab wani malami a duniyar musulunci da ya taɓa cewa la ilaha illallah tana da sharuɗa guda bakwai ɗin nan a dunkule yanda ɗan Abdulwahab ya kawo su a haka. Muna cikiya a kawo. A ku ne yan annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, to tafaddal gashi. Ma'ana musuluncin ku yanzu bai inganta ba ku a gurin ku sai kun yi abin da ɗan Abdulwahab ya sa muku sharaɗi. Mu kuma muna kan sharaɗin Muhammadu ibn Abdullah sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan akai muke. Da aka wannan sharaɗan na la ilaha illallah guda bakwai muna jira mu ga waye ne zai kawo mana wannan sharaɗan. Abu na gaba yan uwa, abu na uku a gurguje saboda kar mu yi nisa da yawa. Abu na uku a gurguje gashi mu tafi wannan. Abu na uku da muke bukatan su kawo mana shine dukkan salafiyan duniya wahabiyawa suna da itikadi da imani a zuciyarsu cewan A ranar lahira, saboda sun mai da Allah jiki, mujassimai ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zauna tare da Allah akan al'arshi. Zai zauna tare da Allah. Kaga na farko sun mai da al'arshi Allah yana zauna a kansa, sannan sun nuna saboda Allah jiki ne sai ya matsa sannan annabi ya zauna a kai. Wannan itikadin su kenan. A tambayi Ibnu Taymiyya atharin nan na Mujahid da suka kawo cewa Ibnu Taymiyya ya kawo cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 4 shafi na 374, ya ce iza ta bayyana hadha faqad haddasa al-ulama al-mardiyuna wa awliya'uhu al-maqbuluna anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam yujlisuhu rabbuhu ala al-arshi ma'ahu. Rawa dhalika Muhammad ibn Fudail an Lays an Mujahid fi tafsiri qawlihi ta'ala asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Ibn Taymiyya qarara ya faɗi ta. Annabi zai, Allah zai zaunar da annabi akan al'arshi, zai matsa sai ya dora annabi akai. Kaga bayan da Allah zai matsa sai in Allah jiki ne, sai kuma in al'arshi ya fi Allah girma sai sa Allah ya zauna a kansa. Tafaddal. To wannan asarin tunda kun ce ku bisa aqidar ku ba za ku yi abu ba sai in annabi yayi sai sahabbai sun yi, muna baran wannan asarin daga annabi. A ina annabi ya taba cewa Allah zai matsa in zauna akan al'arshi da har kuka yi imani da shi? A ina sahabban manzon Allah bisa asari ingantacce suka taba cewa Allah zai matsa annabi ya zauna? Gashi kun yi imani da shi, ku kawo. Ba sai in maulidi ya zo ku dinga cewa a annabi bai yi, annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. To ga wani abin da annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, kun ɗauka kun sa shi a babin aƙida, ku kawo gurin. Karatu kyauta, ba tsiya ba zagi ba komai, je ka yi duk tsiyarka, gemunka ko ya kai daga nan zuwa bangon duniya tsayi, kawo gurin akwai, kawo in akwai. Wannan kenan ko yan uwa. To bayan wannan abu na gaba, ga abu na huɗu yan uwa, ga abu na huɗu. Idan annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, suka ci kuka ce ba za ku yi ba, haka ne? To ga Ibnu Taymiyya mun kama shi ram gagam da shi da Ibnu al-Qayyim, mun kama su ƙarara suna amfani da ayoyi irin amfanin da annabi bai taɓa yi da wannan ayoyin ba, irin amfanin da sahabban manzon Allah ba su taɓa yi da wannan ayoyin ba. Abu na huɗu kenan ko? Ka kawo, ku kawo mana wannan gurin, gashi nan ya zo cikin Madarijus Salikina na Ibnul Qayyim, littafin da Dr. Jaki bai iya faɗansa ba, yana cewa wai Madarijus Salihina. A wani waje kuma ya zo ce Madarikus Salikina. Ga Dr. Jaki Jaki ne. To wannan Ibn al-Qayyim ya kawo a juz'i na 2 shafi na 471. Bari ku ga yadda ya kawo wasu ayoyi ya dunkule su guri ɗaya har ya ba da fa'ida a kansu. Ibn al-Qayyim ya ce kuma Ibn al-Taymiya da ya bayar na gwada na ga yayi. A ina manzon Allah ya ba da wannan fa'idan akan ayoyin? A ina sahabbai suka yi amfani da ayoyin irin yadda Ibn Taymiya yayi, irin yadda ku kuka yadda? Tunda ku kuka faɗa ba za mu yi maulidi ba, annabi bai yi ba, to a ina annabi yayi wannan? Gashi ya ce hadhihi al-manzila min manazilil mawahibi. Ibn al-Qayyim ya ce wannan mataki da na gaya muku tana daga cikin mataki da ake samun ta, Allah ne yake bayarwa ba neman ta ake yi bala min manazilil makasibi, manzilatu sakina kenan. Wa qad zakara Allah subhanahu sakina fi kitabihi fi sittati mawadi. Allah ya ambaci sakina, sakina kalmar nutsuwa a cikin Alqur'ani a guri shida. Guri na farko ya ce faɗin Allah tabaraka wa ta'ala inna ayata mulkihi ay ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum. Kun ji guri na ɗaya. Guri na biyu summa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minina. Na biyu. Guri na uku iz yaqulu li sahibihi la tazan inna Allaha ma'ana fa anzalallahu sakinatahu alaihi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Guri na huɗu huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina. Guri na biyar laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim. Guri na biyar kenan. Guri na shida fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minina. Waɗannan ayoyin in ka haɗa su sai ya ce, in ji Ibn al-Qayyim, sai ya ce wa kana Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, shehin musuluncinsu Ibn Taymiyya, idza alaihi al-umuru, in ya shiga cikin tsanani, ya shiga cikin matsi, qara'a ayati sakina, sai ya karanta waɗannan ayoyi shida da muka karanto. A ina manzo Allah ya ce in ka shiga matsatsi ka karanta ayatu sakina? A ina annabi ya faɗa?
A ina sahabban manzo Allah suka yi? In akwai gurin a kawo mana. Ba sai in maulidi ya zo ku dinga cewa a ina annabi ya, ina sahabbai suka yi ba. To mu ma gashi Ibnu Taymiyya yana yi. A ina manzon Allah ya taba karanta ayatu sakina? A ina sahabbansa suka karanta? In akwai gurin a kawo. Muna cikiya, ba fada ba zagi. Duk hayaniya ka ci goge mu ka dangala wando sarkin yanka, ba yanka za ka yi ba, yanka ni da hujja. Kawo gurin, kawo gurin, muna jira. Kawai a kawo, in an kawo an kuɓuta, in ba kawo ba katotan malaman ku yan bidi'a ne, suna yin abin da annabi bai yi ba. Ba maulidi ba ne, saboda maulidi yana gwada girman annabi za ku zo kuna daga jijiyan wuya. Ku kawo, ku kawo gurin. Bari ku ji, sai ya ce wasamituhu, ya ce na ji Ibnu Taymiyya ya ƙulu wata rana yana cewa fi waqi'atin azimatin jarat lahu fi maradihi, saboda wani babban bala'i da ya afka wa Ibnu Taymiyya a wani rashin lafiya da ya same shi, amma wannan ayatu sakinan ya kasa karanta su ya fita daga firizin, har ya mutu a firizin yayi ta kwarkwata. Ya ce ta'ajuzul uqulu an hamliha, hankali ba za su iya ɗaukan wannan rashin lafiyan da Ibnu Taymiyya yi ba. Wani irin rashin lafiya? Min muharabati arwahin shaytaniya, yanda Ibnu Taymiyya ya dinga faɗa da aljanu. Malam, aljanu suna ta shiga jikinsa, yana ta faɗa da su. Zaharat lahu izzaka, ya ce wannan aljanun sun bayyana masa fi hali da afil quwwa, lokacin yana cikin rauni, bai da ƙarfi. Ƙala ya ce falan mashtadda alayyal amru, da al'aljanun nan suka matsa wa Ibnu Taymiyya, suka takura masa. Qultu li aqaribi, Ibnu Taymiyya ya ce sai na ce wa makusanta na wa man hauli, da duk wanda suke kewaye da ni, iqra'u ayati sakina, ku karanta mun ayoyin sakina, ayoyin da muka lissafa guda shida ɗin nan. Ƙala ya ce summa uquliya anni zalikal hal, ya ce daga nan kawai he na ji an raba ni da wannan ciwon da nake fama da shi. Wajalastu wa ma biya qalaba, ya ce sai na zauna ban ƙara jin wani damuwa ba kuma bayan na karanta wannan ayoyin. Kawo gurin da aka ce a karanta ayoyin sakina guda shida. Me yasa Ibnu Taymiyya karanta? Kaga bid'a ne, manzo Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Ga bid'a fa a gidanku tsamo tsamo kuna yi. Abin da ya rufe muku ido maulidin annabi, maulidin annabi. Kun ji wannan? Sai ya ce wa qad jarrabtu ana aidan qira'ata hadhihi al-ayat, ya ce ni ma na gwada, in ji Ibn al-Qayyim kenan, ya ce ni ma na gwada karanta wannan ayoyin inda tirabil qalbi, ya ce lokacin da zuciya na ya dan shiga kokonto, bima yaridu alaihi, na irin abubuwa da yake gangaro wa zuciyana na kokonto. Fara'aitu laha tasiran aziman, ya ce sai na ga tana da tasiri mai girma fi sukunihi, wajen nutsuwan zuciya, wajen tabbatuwan zuciya, wa dumani na cihi, da kuma nutsuwan zuciya. Intaha. Ku kawo mana gurin da manzon Allah ya ce Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim su karanta ayatu sakina idan sun shiga wannan halin. A ina? Ina gurin? Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'ina ba su yi ba. Wani ƙato ne ya fara, sunansa Ibn Taymiyyah. Wani ƙato ya biyo bayansa, sunansa Ibn al-Qayyim. Kuka yadda kuka karɓa a mazaunin addini. Abin da ya tsare muku ido maulidi. Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Tafaddal, ku ba mu amsa. Mun samu na nawa? Na huɗu. A gurguje mu tafi na biyar, mu tafi na biyar. Shi ma mu koma cikin Madarijus Salikina din. Bari ku ji, mu koma cikin Madarijus Salikina. Maulidi annabi bai yi ba, ba za mu yi ba, sahabbai ba su yi ba, ba za mu yi ba. To ga abu kuna yi, annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Cikin Madarijus Salikina juz'i na 1 shafi na 78 ga abin da yake faɗa. In ji Ibn al-Qayyim ya ce summa innal qalba, ya ce sannan kun ga zuciya, ya arudu lahu mardani azimani, akwai wasu ciwuwuka manya guda biyu da suke bujuro wa zuciya. Illam ya tadarakuhum al-abdu tarama ya bihi ila talafi, in bawa bai riski wannan ciwon guda biyu ba, za su kai shi su baro shi zuwa ga halaka. Wala budda, ya ce dole ma bawa ya kula da wannan abin. Wahuma, waɗannan ciwo guda biyu su ne arriya wal kiburu, yin riya da kuma girman kai. Fadawa'ur riya, Ibnul Qayyim ya ce maganin riya, maganin riya shine faɗin Allah, ka dinga karanta iyyaka na'budu. Tafaddal, maganin riya iyyaka na'budu. A ina manzo Allah ya taba cewa maganin riya shine iyyaka na'budu? A ina sabba annabi suka taba rawaitowa suka ce annabi ya ce maganin riya shine iyyaka na'budu? Wa dawa'ul kibri, maganin girman kai, iyyaka nasta'in, shine karanta iyyaka nasta'in. A ina annabi ya taba faɗa? A ina annabi ya taba faɗa? Ku kawo gurin. A ina manzo Allah ya taba faɗa? Sannan suka ce, ya ce wa kasiran ma kuntu asma'u shaykhal islam Ibn Taymiyya qaddasa Allahu ruhahu, so da yawa nakan ji Ibn Taymiyya ya kulu yana cewa iyyaka na abudu, kaga iyyaka na abudu tadfa'ur riya, Tana korar riya. Wa iyyaka nasta'in, iyyaka nasta'in in kana karanta ta, tadfa'ul kibriya, tana koran girman kai. Ku kawo gurin da manzo Allah ya faɗa ka, ku kawo gurin da sahabbai suka faɗa. Ba sai an zo maulidi ba ku ce ha maulidi annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba. Ga malaman ku suna ba da abu daga Qur'ani su ce wannan abin yana maganin kaza, bayan annabi bai yi ba, bayan sahabbai ba su yi ba. Ku kawo gurin. Ba fushi za ku yi ba, ba zagi za ku yi ba, ba iskanci za ku nuna wa mutane da buɗe ido da tsaurin cewan ku saboda kun ga kullum za ku iya damba wandan ku yana sama. Ba wannan za ku yi ba. Ina gurin kawai, ba wani hayaniya, ku kawo gurin. Ba rashin kunya ba ne, ku kawo. Kai ala ba ku haƙuri ma mun sun koyar da kai, ku kawo. Ku kawo. Muna bara, muna bara. Mun kawo abu na biyar ko yan uwa? Mun kawo abu na biyar. To mu tafi abu na shida a gurguje, wanda dukkan wahabiyan yau suna yi bittifaq. Annabi bal ba ma wai annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, a'a manzo Allah ya hana, sahabban annabi sun hana, amma su kuma suna yi. Kaf ɗinsu ga su, annabi ya hana, sahabbansa sun hana, amma wahabiyawa suna yi. Amma kaga suna yakan maulidi ai. Annabi ya hana sun yi, sahabbai sun hana sun yi, amma sun yaƙi maulidi da sunan cewa annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Wani abu ne wannan? Shine zakhrafatul masajidi, ƙawata masallatai. Hatta ibn fenti da ka sani, fenti sabon annabi sun hana, wanda zai ja hankali a cikin masallaci ai. Ƙawata masallaci da yi masa ado. Tun daga farko in ka duba masallacin manzon Allah, murabba'in gini yake da shi, murabba'i, yanda katangan gabar take haka na yamma take, haka na kudu take, haka na arewa take, babu gidan liman. Haka masallacin Annabi yake. Su yau ba sa yin gidan liman, me yasa ba ku yi irin na annabi ba? Masallacin manzo Allah babu ma'azin, hasumiya, hasumiya. Masallatan su babu hasumiya. Masallatan su ba su kawatawa su yi rubuce rubuce a ciki, a rubuta ayatul kursi, a rubuta kaza, a rubuta kaza, a ƙawata, a yi ado, a yi fenti, a sa carpet, a sa AC. Waye ma ya kai su ƙawata masallatai? Ka gani? Amma kuma tare da cewa annabi ya hana ƙarara a hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ga riwaya na farko daga sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, ya ce qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ma umirtu bi tashyidil masajidi, ba umarce ni bi tashyidil masajidi, da ƙawata masallatai ba. Yau ka shiga masallatansu, annabi gashi ƙarara ya ce ba a umarce ni ba, na hana. A ina kuka samu ku ƙawata masallatai, ku shimfiɗa kafet, ku sa fanka, ku sa AC, ku yi rubutu, ku yi fenti mai kyau? Annabi ya hana, me yasa kuke yi? Maulidi kuma baka da aya, baka da hadisi ko da rababbe guda ɗaya da annabi ya ce ku ce kar ku yi maulidi. A ina annabi ya ce kar a yi maulidi? Ka hana saboda yana girmama annabi. Ga masallatai annabi ya ce kar ku gyara, kuka gyara kuka shiga. Tafaddal. Sarkin sarakunan yaƙan bidiya, bismillah, ku zo ku yaƙa ga annabi. Kun ji wannan yan uwa? Hadisi na ɗaya ko na biyu, shi sayyidina Abdullahi bin Abbasin radiyallahu anhu ya ce la tuzakhrufannaha kama zakhrafatil yahudu wan nasara. Yace in kaga kuna ƙawata masallatan ku, to kuna ƙawata masallatai ne irin yanda Yahudu da Nasara, Kiristoci da Yahudawa suka ƙawata guraren bautansu. Yace haka kuma za ku zo ƙarshen zamani kuna yi. Yana hani a kai kar a yi. To yau duk wahabiyawan duniya a leƙa masallatansu, me yasa kuke yi? Me yasa kuke yi? Bayan wannan yan uwa, shine sayyidina Anas radiyallahu anhu ya ce annan nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce la taqumu sa'a, alƙiyama ba za ta tashi ba hatta ya tabahan nasu fil masajidi, sai mutane sun dinga gwada gadara da ɗagyalgyal da tsere cikin ƙawata masallaci. Alamun tashin kiyama ne. Manzo Allah kun ga ya hana, amma duk suna yi. Ku leƙa masallatansu. In kana son mu gane kai dan suna ne, daga yau ka cire koyayen masallatanka, fanka, lasifika, kafet, komai, ka mai da masallacinka ya zama rairayi irin yadda na manzo Allah yake. Ya zama rairayi irin yadda annabi yake, saman a rufe shi da tankan dabino irin yadda na manzo Allah yake. A cire hasumiya, a cire gidan liman. Mu gane da gaske kake tun daga na hani karara. Maulidi kuwa baka da hadisi ko da rubabbe guda ɗaya, kai kuma zubi ko maudu'i, hadisin ƙarya da annabi ya ce kara yi maulidi, kawo. Amma ga annabi ya ce kar ku ƙawata masallatai, kun ƙawata. Amma da yake maulidi girmama annabi ne, ka juya baya. Al-imamu Lusai nan Al-Imam al-Bukhari ya rawaita cikin sahihinsa da maganan Sayyidina Abdullahi bin Umar, anna Umar radiyallahu anhu, maganan Sayyidina Umar radiyallahu anhu, amara bi bina'il masjidi wa qala akinnun nasa min al-madari. Yace da zan gina masallaci, zan gina shi domin amfanin masallaci in tare mutane in za a yi ruwan sama kan ruwa ya jiƙa su in suna sallah. Amfanin gina masallaci kenan, a rufe shi. Sai ya ce amma ga sharaɗi wajen ginin, ya ce wa iyaka an tuhumirra aw tusaffira fataftinan nasa. Ina maka umarni kul ka je kai wani jan fenti ko kai wani yalan wani abu ko ka sa koren wani abu ko wani yalan abu wanda zai jawo ka fitini mutane, ka yi fenti, ya ce kar ka yi. Sayyidina Umaru, Bukhari ne ya rawaito. To yau ya masallatanku? Ku tambaye su. Dukkan wahabiya ittifaqi sun sani manzo Allah ya tabbata hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu mun kalla hadisin mun yi masa tawili, ku kuma kuka kasa yin tawili, kuka ce nassi ku a zahiri za ku ɗauka. Annabi ya hana yin hoto, bai hana yin hoto ba? Yau akwai malamin bawahabiyan da babu hotonsa. Wannan dalilin in ba ku sani ba yan uwa, shi ya jawo Albani za ku ga ba za ku fiye ganin bidiyoyin Albani ba. Ba wannan galahangan Albanin Zariya ba, ba shi ba, ta moɗe ba shi ba. Albani dai wancan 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 na Saudiya, asalin Albani, da wahala ku dinga ganin bidiyoyinsa sai ɗaiɗaiku jifa jifa. Shi ma an ɗauka bai san an ɗauka ba, bai sani ba, saboda wancan hadisin a gurinsa hatta bidiyo irin wannan da ake yi a gurin Albani ya shiga sahun hoto. Bin Baz yana nan a fejinsa, ku hau ku gani fatawa cewa za a iya yin bidiyo don koyar da mutane. Ya ce la la la, bidiyo ya shiga cikin hoto. Ya ce ya shiga kuma hoto ne, saboda dama gashi yanzu ai hoto na kuke gani, ba ni kuke gani ba. Ya ce hoto ne karara, ya ce kawai a isar wa mutane da audio da sauransu. Amma yau ba hoton Albani, ba hoton Bin Baz, ba Uthayminu, ba Fauzan, ba waye ba waye, su malaman su anan, su Jafaru, su Albani, su waye su waye, duk ba hotunan su. Wasu malaman su ma za ka ga suna muhadara ga katon hoton su a baya. Wannan duk ba ku haramta ba. Abinda kuka haramta maulidi, saboda maulidi yana gwada girman Annabi. Abinda kuka haramta maulidi, saboda maulidi yana gwada girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To gashi kun gani yan uwa, tazyuqul masajidi kenan, ƙawata masallatai. A ina, me yasa kuka ƙawata? Wannan shine bid'a na nawa? Mun kawo bid'a na shida kenan ko? Bid'a na bakwai wanda wahabiyya suke yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba kuma bai ce a yi ba, shine gata wannan Alƙur'ani mai girma, gashi kamar haka. Da yake kyamaran gaba ne sai sa rubutun yake fitowa wani iri. Ga Alƙur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya bar Alƙur'ani a jikin ganye, a jikin fata, a jikin duwatsu, wasu yana kwakwalan sahabbansa. Annabi bai tafi ya bar Alƙur'ani a haɗe yanda kuke ganin Alƙur'ani haka ba, kuma Annabi bai yi umarni ya ce bayana ku haɗa Alƙur'ani haka ba. Amma yau gaba wahabiya kana ɗaga Alƙur'ani, me yasa ka ɗaga? Na ɗaya kenan. Abu na ɗaya, wannan haka Annabi bai tafi ya bar Alƙur'ani haka ba. Annabi bai bar Alƙur'ani a haka ba, bai kuma ce a yawa Alƙur'ani wannan abin da aka masa ba. Sai bayan Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, aka zo aka yi yaƙi aka kashe mahaddata Alƙur'ani, ya ce a dawo. Ya samu Sayyidina Abubakar ya ce ina ba da shawara mu haɗa Alƙur'ani mu rubuta shi guri ɗaya. Buɗan bakin Sayyidina Abubakar ya ce ba zan yi abin da Annabi bai yi ba. To abin da zai ba ku mamaki, wasu wanda ba su gane sai ka ji sun ce a to ya Annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin min ba'di, alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. An ce maka khulafa'ir rashidin za su kawo wata sunna ce wanda Annabi bai yi ba su yi? Ba haka ba ne. Annabi yana nufin yanda na yi sunnata su suka rayu da ni suka ga yanda nake sunnata, to za su riƙe, kuma ku riƙe yanda suka riƙe. Sai sa ya ce addu alaiha bin nawajizi. Ba wai yana nufin Sayyidina Abubakar zai kirkiri sunna ba ne. Sayyidina Abubakar bai da wani abu, ba a mai wahayi, kawai bin Annabi yake yi, bi ne shi nashi ittiba'i ne ba ibtida'i ba. Haka Sayyidina Umaru. To amma suka zo suka yi wannan abin na haɗa Alƙur'ani, sunan wannan abin ba sunna ba, sunansa bid'a. Ka gama kewaye kewayen ka, Annabi bai yi ba, bai ce ayi ba. Sai sa Sayyidina Abubakar da bakinsa ya buɗi baki ya ce ba zan yi abin da Annabi bai yi ba. Haka ya faɗa.
Daga ƙarshe Sayyidina Umar ya yi tararrashin sa har Allah ya buɗe zuciyansa. Da Allah ya buɗe zuciyansa ya gamsu, aka nemo su Sayyidina Zaid bin Sabitin, shugabannin mahaddata Alqur'ani, aka zo aka haɗa Alqur'ani. Har aka zo zamanin Sayyidina Usmanu aka samu al-Mushaful Uthmani ko Mushafu Uthman bil idafa kenan, aka samu Sayyidina Usmanu ya haɗa. Amma har sahabban Annabi suka ƙare karan kaf ɗinsu sun bar Alqur'ani. A cikin Alqur'ani babu ɗigo, babu ‘ya'ya, babu wasali a cikinsa. Haka suka bar, haka suka bari. Sun bar Alƙur'ani, sahabban manzo Allah sun bar Alƙur'ani babu ɗigo, yan uwa ku ji da kyau, babu wasali a cikinsa, babu komai. Haka sahabban manzon Allah suka bari. Kuma yau Wahabiya duk da Alƙur'anin kuke aiki. Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Tafaddal, sai ka ajiye Alƙur'ani. Bayan jam'ul mushafi, tanqitul mushafi. Waye ya yi wa wannan Alƙur'anin da muke gani ya yi masa ɗigo? Waye wannan Alƙur'anin ɗige-ɗige a cikinsa da ya masa wasali? Kun san waye masa? Sunansa Yahaya bin Ya'mur, tabi'i ne, ba sahabi ba ne. Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Ɗige-ɗigen da yake cikin Alƙur'ani, ɗigon ba'un, ɗigon ya, ɗigon ta'un, ɗigon sa'un, duka ba sahabbai ba ne suka yi, ba annabi ba ne yayi, ba su ce a yi ba, annabi bai ce a yi ba. To da zuwan ba zan yi maulidi ba, annabi bai yi ba, bai ce a yi ba. Tafaddal. Annabi bai ce a ɗiga Alƙur'ani ba, sahabbai ba su ce a ɗiga Alƙur'ani ba, kuma gashi an ɗiga. Kuma yau bittifaki ka goge ɗigo ɗaya ka gani da gangan, sunan ka arni, sunan ka arni. Da haka ya kamata waɗannan mutanen, wato ina mamaki, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah ina mamaki, na rantsi da Allah in ga musulmi mai lafiyayyen ƙwaƙwalwa yana bin Wahabiya, na rantsi da Allah ina mamaki, ina mamaki. Kaga wannan shine bid'a na gaba kenan. Wannan bid'a na gaba kenan wanda tanqitsul mushafi ba a yi ba. Bayan wannan bid'a na gaba wanda sun kirkiro ta suna yi kuma annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Wannan bid'ar da suke yi, kar su zo su ce maka maulidi annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. To ga wata bid'a, ita ce musabaka na Alqur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma, ya taƙaice musabaka akan abubuwa guda uku. To a ina kuka samu ku yi musabakan Alqur'ani bayan annabi bai taɓa tara sahabbai ba da Madina da na Makka ya ce ku zo a yi musabaka a ga waye ya ci na ɗaya, waye ya ci na biyu? A wannan ai ba ibada ba ne da Alqur'ani. To caca kake yi, dan wuta ne kai kenan. Ba ibada ba da Alqur'ani, littafin da duk harafi ɗayan ka karanta akwai lada, ka ce ba ibada ba? Hauka kake, giya ka sha ko wiwi ce ta bugo ka? Me wannan? Annabi kuma bai yi ba, sahabbai kuma ba su yi ba, kuma kuna yi. Yan an zo kan maulidi, da yake maulidi yana girmama annabi, la wallahi tallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. To musabakan ka fa, a ina annabi yi, a ina sahabbai suka yi? Mun samu na nawa ko? Mun samu na tara kenan ko? Mun samu na tara musabaka ko? Na 10 a gurguje wanda annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, shine wanda gashi yau suna yi. Ba maulidi ba ne in an taru zaka ce an cakuɗu maza da mata an haɗa in yi kaza. Alwa'azul waɗani, wa'azin ƙasa. Tafaddal izala wanda izalatu kuna ina wa'azin ƙasa? Ina annabi yayi? Annabi ya taɓa yin wa'azin ƙasa a Iraki ne ko a Sham ko a Filistin ko a Madina ko a Makka? Ina manzon Allah yayi wa'azin ƙasa? Ina Sayyidina Abubakar ya ce a sa wa'azin ƙasa? Ku zo wa'azin ƙasa. Ai mu ba mu ce ibada ba ne. Oh, rawan disco ne? In kun je ku yi rawan disco mu gani, amma ku jawo Qur'ani, ku jawo, a jawo Qur'ani, a jawo kaza, bayan kuma annabi bai yi ba. A ina manzon Allah yayi wa'azin ƙasa? Ku faɗa. Da maulidi in an zo maulidi ne saboda ba ku san manzon Allah za ku ce annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. To wa'azin ƙasan ku a ina annabi yayi? A ina sahabbai suka yi wa'azin ƙasa? Muna tambaya, a ina? Bidiya ta 10, a ina suka yi? A kawo, ku tambaye su, ku ritsa su 'ya'yan bayi. Ba mai iya ba ku ansa wallahi. Gudumu ne muke baku na bakin ƙarfe, ku maka musu na hujjoji a kwakwalansu su dawo seti. Annabi bai yi maulidi ba, annabi ya yi wa'azin ƙasa. Dan marainin wayo, a ina annabi ya yi wa'azin ƙasa? A ina gurin? Kawo in akwai, a kawo mana inda manzo Allah ya wa'azin ƙasa. Kuma ni na taɓa zuwa a garin Niger, Kwantagora, wata shekara mun je maulidi. A ran da za mu yi maulidi, a ranan suke wa'azin ƙasa. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, hotel ɗin da aka ajiye mu, ta wundona a bakin titi daga sama ina hango su.
Wa billahi allazi la ilaha illa, lokacin na dawo gida ma mun gama maulidi, mun dawo wajen ƙarfe 2n dare, ga mata nan da maza a cike a cakuɗe, wannan tana sayan kwanuka, wannan na ce a wai ba wannan mai taron me ake maulidi ne? Aka ce a taron wazin ƙasan Izala ne. Na ce amma kuma shine ga irin wannan matan da suke cakuɗe maza da mata da yake ba su da imani dan lamarin Annabi ne suka raina, za su zo suna cewa wai an haɗu maza da mata. Wanda mu gashi kullum bidiyon mu ƙarara, bayanan mu a fili suke, ba mu yadda haɗu maza da mata ba. Kuma in za ka fara yaƙin haɗuwa maza da mata, ka fara yaƙin haɗuwa maza da mata a Saudiya, ya za ka yi da su? Saudiya tafi ɗakin Ka'aba, ana bambance mace da namiji ne? Akwai bambancewa. Sallah za ku yi, ga mace a nan ɗinka, ga mace a nan ɗinka, kana tsakiya ana sallah. Musamman an gama ɗawafi, za a zo bayan Makamu Ibrahim a yi nafila. Ka gani wani ba za ka aune ba, sai ka tsinci kanka a tsakiyar mata tsindim kuma ka yi sallan mata gabanka da bayanka, ba a bambancewa. Sai taron maulidin manzala ne ana haɗuwa maza da mata. Munafiki kawai, kana mammakala murya kamar tsohon ɓarawo. Ka ware muryanka ka so Annabi. Duk tsawon gemun kan baka sa Annabi, dan wuta ne kai, wuta zaka tafi. In baka sa Annabi, dan wuta ne kai. Ta maka da ta maka ɗaci, in baka sa Annabi dan wuta ne, mun faɗa. Gemu ba zai kai ka wuta ba, wandan ka duk dangale shi ba zai shigar da kai aljanna ba. In ka dangale shi, ka dangale ne ma dan wutan jahannama ta ji daɗin ɗanɗanon kafanka. In ba ka san Annabi, he ka so Annabi. To haka wazin ƙasa, a ina Annabi yayi? Ku zo kuna raina mutane. Ai wajen maulidi wallahi tallahi zaka ga mutane sun sha. Na rantsi da Allah, ɗan ƙwaya da ya fito wajen maulidi da san Annabi a zuciyansa, ya ambula ƙwayansa, ya zuƙi wiwinsa, wa billahi allazi ya fi ba wahabiyan da yake ganin yana da lafiyayyar ƙwaƙwalwa yana yakan maulidi saboda ƙiyayyen Annabi. Ku riƙe wannan da kyau. Ɗan ƙwaya da ya fito ya banka wiwinsa, ya hambuɗa ƙwayansa, wallahi tallahi ya fito da san Annabi a zuciyarsa, na rantse da Allah ya fi ba wahabiyan da yake ganin wai shi ba zai yi maulidi ba saboda ƙiyayyen Annabi. Wallahi wallahi wannan haka yake. Tare da cewa muna faɗa, sun sani muna faɗa. In an zo sun san ai maulidin da suke hasko, sai su nemo hasko wasu yara, a gashi nan suna rawa. Ko hasko maulidin Shehu Ɗahiru Usman Bauchi da aka cika ake yi, ko hasko filin stadium, ku nuna mana yadda ake kaɗa gangan ake rawan. Ku hasko, ku hasko in kun isa, ga hotunan maulidin ana da shi. Ku hasko mana maulidin Shabul Fati al-Yarwawi radiyallahu ta'ala anhu da ake yi a Madinatu, ko wanda aka yi a stadium. Ku hasko gurin da ake wannan iskancin, ku hasko. Ku hasko maulidin Shehu Tijjani Zangon Bare Bari yan mota radiyallahu ta'ala anhu wanda ake cika. Ku hasko, ku hasko ina gurin. Kawai mutane ku zaman to fasikai fajirai, ba kwa san Annabi. Kawai ku dinga a ga wasu nan sun zo suna rawa, suna iskanci, suna gwatso. Sun fi ka kai makiyin Annabi, sai su shiga aljanna da taku miliyan 1 baka je kai ko ina ba. Sun fi ka, sun fi ka. A wato oke, yanzu ka barrarar da aikinsu, aikinsu daidai ne? A aikinsu ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Amma shin shi ne da wanda ya zo ya rawan gwatso da wanda ya fito yake kin Annabi, da mai rawan gwatso da makiyin Annabi, wanne zan ɗauka? Mai rawan gwatso ya fi min makiyin Annabi. Mai hambuɗa wiwi ya fi makiyin Annabi. Mai shan taba ya fi makiyin Annabi. Saboda duka aikin da kin annabin da shan taban ba daidai ba ne, amma wanda ya fi dama dama gwamnati mai shan taba akan makiyin Annabi. Da muku ɗaci da ma mun faɗa muku, mun faɗa. Baƙin munafiki. Bid'a su na gaba yan uwa, na 11, bid'a na 11, tafsirul Qur'an fi Ramadana. Sun zo suna ce muku maulidi Annabi bai yi ba, ba za mu yi ba, tafaddal. Sahabbai ba su yi ba, ba za mu yi ba, tafaddal. Tafsirin Qur'ani da watan Ramadana, tafsirin Qur'ani da watan Ramadana, a ina manzo Allah yi? Annabi ya taba zama ya ce Sayyidina Abubakar zo ka ja mun baki, ko Sayyidina Umar zo ka ja mun baki, ko Sayyidina Uthmanu zo ka ja mun baki? A ina Annabi ya taba yi? Me yasa malaman ku suke yi? Musamman Jafaru. Ai Jafaru ya iya tafsiri, to ya iyawansa, duk iyawansa wuta in Annabi bai yi ba. Ai amma a harcen ku duk iyawansa wuta tunda sahabbai ba su yi ba. Ku ka kai shi wuta, ku ka kai shi wuta. Maganan da nake faɗa ɗazu kenan na Dr. Jaki. Sun fito maulidi an kashe su. To shi yanzu shi ma Jafar da ya fito aka bindige shi, shi ma yanzu ya zama ɗan wuta kenan, aikin da yake yi ɗan wuta ne ko?
Albani ma da aka bindige shi, shi ma aikin da yake dan wuta ne, tunda an harbe shi, aikin da yake ba daidai ba ne kenan ko? Tafsirin Qur'ani a ina kuka samu malaman ku suke? Ku faɗa ina gurin. Kun ga wannan bidi'a ta 11 ba su da ansa, annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Bidi'a ta ƙarshe ta 12 shine, yan uwa, almadarisul islamiyya, makarantun islamiyu da suke buɗewa. Islamiyu, wata islamiyya ce a zamanin annabi? Wata islamiyya ce a zamanin Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Umaru ko Sayyidina Usmanu ko Sayyidina Ali ko ɗaya daga cikin sahabban annabi? Ina ya sunan islamiyyan? A Maka aka yi ta ko a Madina da yau ku kuke buɗewa? A wannan ba mu ce ibada ba ne, ƙarya kake munafiki. An ce maka da yake ba su san shari'a ba. Ai qulin na salati wa nuski wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ai duka komai shi musulmi motsinsa babu abin da ba shari'a ce ta ce ka yi ba. Babu abin da ba, duk abin da kaga kana yi shari'a bata ce maka bari ba, ma'ana ta yadda da shi, ta maka sainin kenan. Daga zaran bata yadda da shi ta maka sainin ba, kuma za ta ce maka haramun. Sai sa zaka ga kana cin komai, abubuwan da ba yadda ka ci ba sai Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu wala mul khinziri, haka har zuwa ƙarshe, ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqatu wal ma'uzatu wal mutaraddiyatu wan nadiyatu. Haka zaka ga Alqur'ani yana kawo maka saboda ba yadda ka ci su ba, sai sa ya gaya maka wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Duka haka yake, zaka ga Allah ya gaya maka dalla dalla. Amma abinda kuma kaga an maka shuru ko shari'a ta maka shuru akai an ce mubahi ne, to ai abin bai zama mubahi ba sai da shari'an ta ce maka mubahi ne. Da ba mubahi ba ne ba shari'a ba kai ne zaka mayar kanka abin mubahi ba, shari'a ne za ta mayar maka. Da aka makarantun islamiyu, a ai wannan abu ne mai kyau wanda zai taimaki mutu, oh abu ne mai kyau, amma ka gano maulidi ba abu ne mai kyau da zai ƙarfafa san annabi. Shirgegen maƙiyin annabi, maƙiyin annabi, maƙiyin annabi. Me ake da wahabiya? To waɗannan yan uwa, ku ɗauka kowane ɗaya bidi'a ce mai kyau guda 12. Duk wanda ya zo maulidi annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, ka irgo mai wannan bidiyoyin, ka gaya mai ɗaya kawai, ka ce da Allah ya nuna maka kawai, ba wani dogon jayayya. Ni ba bayani na ce kamun ba, a in ka lura ai ayat ta yi bayani, daga wannan ayoyin za mu iya ciro kaza. To ai annabi shi aka saukar wa ayoyin, me yasa bai ciro abin da kai ka ciro daga ayoyin ba? Me yasa bai ciro ba? Ka yi ma mutane bayani, ku yi wa mutane bayani kawai, ba wani gudu ba ja da ba, kawai ku yi wa mutane bayani. In ba haka ba makiya manzo Allah ne ku, kiyayyen annabi ba za ta rabu da ku ba. Duk da alhamdulillah yan uwan kun lura a daga maulidin wannan shekaran za ku gane an karya lagon wahabiya. Dan kun lura yanzu kamar Dr. Jakin, kun lura da maganganun da yake, za ku ga yana maganan kamar ransa zai fita, saboda yana yi wa mutane ƙarya akan tukuban tsiransa. Yana cewa a Bauchi garin sunna ne irin sunan su na wahabiyanci, Bauchi garin kaza ne irin sunan su na wahabiyanci, irin kaza din su. Bauchi yana takama da cewa Bauchi garin makiya annabi ne. He gashi an zo maulidi, gari ya ɗinke babu masaka tsinke. Kuma shi annaba ga yake ruwan dankwai ne, in ma baka sha shi a sama ba ka gangaro ƙasa ka sha, ko baka sha ba an sha maka. Ba za ka yi maulidi ba a garin ku ana ba da hutun maulidi, sai ka yi, gwamnan ka ya bayar, baka kuma isa ka fita aiki ba, kana nan sai ka huta, ranan na annabi ne. A mu ba kyauta mana ba, Najeriya gaba ɗaya ɗungurungum sai ta ce mun ba da hutun maulidi. Ba yanda ka isa kuma ka canza, ba yanda za ka yi, abin yana nan dimin da'iman har abada, ba za a taɓa canza shi ba bi iznillahi. Yana nan hutun maulidi an maka, ko ma baka yi ba dai an maka. Haka annabi yake. To maulidi ya yi bunƙasan da sai sa za ku ga wannan ɓurin tuɗin ya zo yana magana ba abin da ya rage musu sai maulidi. Dama mu me ya rage mana? Muna da wani abu ba annabi ba ne? Annabi shi kaɗai ne ya rage mana sallallahu alaihi wasallam. Dama ba mu da ma wani abun ma sai shi, ballanta na ya rage. Da haka annabi ne kaɗai ya rage a hannunmu. Haka kuma za ka mutu yanda na gaban gaban ka, yanda Ibnu Taymiyya ya mutu ya bari ana maulidi, Ibnu al-Qayyim ya mutu ya bari ana maulidi, Ibn al-Kasir da sai waye duk suka mutu suka bari ana maulidi, almajiran Ibn Taymiyya. Jafar ya mutu ya bari ana maulidi, Albani ya mutu ya bari ana maulidi. Haka kuma za ku mutu ku bari ana maulidi. Mu ma kuma za mu zo mu mutun haka za mu bari kuma masoya annabi su ci gaba da yi, ƴaƴanmu su yi, jikokinmu su yi, jikokin jikokinmu su yi. Ilal a'ala, annabi yayi ta sama sama kenan, ba mai taɓa rusa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abadan.
Tafuhu bi madhikal afwahu ya khayra man yantabuhu al-awwahu min ayna yujadu kufu'uhu wa shabihuhu abadan arada ulahu hazallahu. Abadan, har abada, tafuhu bi madhikal afwahu. In dai ba wahabiye da numfashi a jikinka kuma ba kurma ba ne kai, he ka ji an busa ana girmama annabi ana yabansa. Ya khaira manyan tabul awahu min aina yujadu kufu wa shabihu abadan arada ulahu hazallahu. Haka Allah ya ga dama yake son ya ɗaukaka annabi, ba yanda za ka yi. Duk iyayyaka da annabi baka isa ka sa a daina kin a daina son annabi ba. Haka za mu yi ta son sa. Allah ya datar da mu tare da duk wannan abin da muke muna musu addu'a Allah ya shirye su. Ba ma musu gaba da cewan su shiga cikin rahamar Allah. Muna addu'an Allah ya shirye su, Allah ya ganar da su, Allah ya sa su shiga cikin zumuran masoya manzon Allah, Allah ya sa su shigo tawagan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya ganar da su albarkan manzon Allah, su gane annabi shine babban jari don da ake zuwa gaban Allah da shi, da shi kuma Allah zai kalle su zai musu rahama. Allah ya dacar da mu albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.